Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnan jihar Agadez ya kai wani ziyara ga hukumar 'yan sanda na jihar a wani gagarumin kame da suka gudanar. Wannan kamen dai an kama wasu mutane ne wanda suka maida sha da fataucin miyagun ƙwayoyi sana'a. An kama waɗannan mutane ne su shida da kayayyakin shaye-shaye. Nau'in kayan da suka kama sun kama da ƙwaya wacce ake kiranta da watsake gaye guda 91, sai ƙwayan tramol guda 577, sai moto mai ƙirar Hiace guda ɗaya, sai wayar salula guda bakwai. A cikin wanda gwamnan ya samu rakiyansu sun haɗa da alƙalin jihar, gwamnati da kuma shi kansa gwamnan da ya je wannan caji, Brigadier Bulama Isa. Ya jinjina ma wannan jami'an tsaro masu binciken kayayyaki da motoci a kan wannan gagarumar nasara da suka yi na kame waɗannan ɓata gari. Babban jami'i mai kula da wannan babban reshe na jami'an tsaro ya bayyana cewa wannan nau'in kaya da suka kama kala biyu ne, akwai nau'in da ake kiransa da wiwi da dai sauran kayayyaki wanda ake sha don maye da. Ya bayyana cewa wacce a cikin tabar wiwin wacce ta fi yawa ita ce tabar wiwi. Ya ce sun kama wannan kayan ne a ranar 21 ga wata. Jami'ai na jihar Agadez ne suka gudanar da wannan aiki, inda sun samu jinjinawa ga gwamnan jihar ta Agadez. Sannan kuma alƙalin jihar wanda ya samu ya rako gwamnan jihar shi ma ya bayyana cewa wannan za a tura su ya zuwa ga kotu domin su girba abin da suka shuka. Ya kuma yi kira ga matasa da su kiyaye wurin shiga irin wannan gurɓataccen rayuwa da halaye marasa kyau.